To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Afirka Gari Ya Waye shirin da ke kawo muku shirye-shirye waɗanda suka jibanci ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Shirin yana ɗauke da shirin na tarbiyya a yau, wanda Hausawa kan ce masa gyara kayanka bai zama sauƙin murba ba. Hakanan kuwa shirin yana ɗauke da shirin na jin ra'ayoyi daga titi, wanda wakilanmu suke fita lungu da saƙo na sassa na ƙasar nan, inda suke jiyo ra'ayoyin 'yan Najeriya daban-daban. Hakanan kuwa shirin yana ɗauke da shirin na tarihi, wanda Hausawa kan ce masa tarihi wato gidan daɗi, wanda kuwa duk al'umman da bata san tarihin al'umman da ta gabace ta ba, a iya cewa wannan al'umma ta samu wannan rauni. Daga bisani kuwa muna ɗauke da tattaunawa da bako a cikin shirin. Idan muka garzaya kuma za mu shiga zagaye na biyu, wato shirin sharhin jaridu, wanda za mu kawo muku fassarar kanun labaran jaridu da suka shafi jaridun ƙasar nan. Za mu kawo muku kanun labaran su daban-daban. Hakanan kuwa za mu gayyaci ƙwararru, inda muka gaito muku shirin yakan gaito muku ƙwararru masana daban-daban waɗanda suka fara da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, 'yan jarida da dai sauransu. Daga bisani a ƙarshe muna ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna a kai. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Ya Allah, muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka. Allah ka kiyaye mu, ka kare mu. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu da suka mu gidan gaskiya, yayyenmu, ƙannenmu da sauran abokananmu. Mu kuma idan tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi wanda muka sani da wanda mu sani ba. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu ta inda muka tsammani da inda ba ma tsammani. Ya Allah, muna roƙonka amintar da zukatanmu akan abin da muke jin tsoro, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ya Ubangijin Allah, ka tunkuɗe mana dukkanin wani sharri, mugun ji, mugun ƙi, mugun gani. Allah ka ɗaukaka darajar muka ba mu ikon bautata maka. Ya Ubangijin Allah, muna roƙonka ka shige mana gaba cikin al'amuran, ka sanya rayuwar mu albarka. 'Yan kasuwa, 'yan makaranta, Allah ka sanya musu albarka. Ma'aikatan gwamnati da sauran shugabannin al'umma, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Marasa lafiya gida su Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya. Allah ka shiga na gaba a dukkan cikin al'amuranmu, ka azurta mu ta yadda ke zama ta yadda ba mu tsammani. Masu kallon mu a duk inda kuke, mana muku fata alkhairi ta da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda aka sani, a koda yaushe mukan yi ƙoƙari domin kawo wani abun da ya shafi wato a tsarabe-tsarabe, abin da ya shafi zamantakewa da dai sauransu. A yau za mu karkatar da wato a ma'ana kyautata zato. Idan muka ce kyautata zato, mun sani ma'ana, bari mu fara ba da misali da cewa da kyautata zato shine akwai hadisin da yake cewa ma zannu lil mu'minina khaira, ko mu'mini zato na alkhairi. Ma'ana yaya mu'amalanka yake da wacce, yaya mu'amalanka yake da wane, yaya mu'amalanka yake da su, yaya mu'amalanka yake da su waɗancan mutanen, yaya alakanka yake da iyalinka ko kuma da 'ya'yanka ko kuma da sauran yayyunka ko ƙannenka ko abokanka ko sauran danginka ko sauran abokan kasuwancinka ko sauran abokan mu'amalanka. Zato yana faruwa ne a lokacin da wani abu ya faru. Misali, ka yi wa mutum zato na alkhairi, kada ka jefe shi da wani magana, ko kuma yanzu misali kawai sai a kawo wani bako a wajen aiki ko a gida makwabci ko kuma a unguwarku ko kuma a motar haya ko haɗu ko a kasuwa ko a ma'aikata, Kawai shi kenan, daga wani sabon mutum ya zo, sabon ma'aikaci, sai ku kalle shi, sai kuna cewa wannan mutumin da ganinsa zai yi mugunta, ko watakila mai gidanku ne, ko abokinku ne, ko menene. Ai wannan mutumin da ganinsa zai zalunci, a wannan mutumin da ganinsa ba shi da kirki, a wannan mutumin da ganinsa zai yi zafi. Duka waɗannan mummunan zato ne kuke yi. To me kuma zai faru idan ku zo ku ga akasin abin da kuka zarge shi da shi? Tuhuma halal ne, amma zargi haramun ne. Ana tuhumarsa da laifuffuka kaza da kaza da kaza, wannan kaga kenan zai wanke kansa. Muna zargin ya aikata abu kaza, to wannan kuma kaga wani abu ne daban, an shiga wani babi. To don haka yana da kyau a ringa yi wa juna kyakkyawan zato. In mijinki ne, ki yi masa kyakkyawan zato. Akwai lokacin da za ka samu kanka a cikin wani taraddadi ko kuma wani shakku game da wanda kake rayuwa da shi. Bari fara da ɗaukan masail na zamantakewan aure. Eh, gaskiya ne, a gwara saboda shi ne yake da alaƙa ta kusa da na nesa da duk wani abun da ka sani na rayuwa. Wannan shine wato sila, wannan kuma shine wato a bango, ko kuma in ce gadar da ya sadar da duk wasu alkhairai na duniya, zamantakewa. Duk lokacin da aka ce, shi yasa ake so kullum ma'ana zuciyarka ta zamo ma'ana kana yi wa mutane kyakkyawan fahimta dangane da al'amura. Ya danganta, yanzu inda yau za ku misali za ku tafi coci, in kuka je coci, wannan suka tafi masallaci, aka gabatar da huɗuba a masallaci, aka gabatar da wa'azi a can, misali aka zo, kowa in kana tambayansa, inda misali yanzu za ka kulle ɗaki, sai ka ce mutanen su ringa shigowa ɗaya bayan ɗaya, kai menene fahimtanka da abin da malami kaza ya faɗa a lokacin gudanar da huɗubarsa? Kai me za ka gaya mana abin da ka fahimta dangane da wa'azin da Pastor wane ya yi a ranar Lahadi lokacin da yake gudanar da wa'azinsa na ranar Lahadi, misali? To kowa idan da za ka tambaye shi, kowa zai ringa kawo maka me? Zai ringa kawo maka mabambanta, kowa fahimtarsa ne. Kenan kaga ashe abu ɗaya ne, amma muke masa fahimta daban-daban. Ya danganta da ƙarfin fahimta. Wala Allah da wani yare aka yi wanda kai baka ji, amma daga cikin yaren kana tsintan wasu abubuwa. Wala Allah da yaren da kake ji aka yi wannan maganar, aka yi wannan huɗuban, ko kuma aka yi wannan wa'azi. To ashe ku kaga za a samu mabambanta fahimta. Dole ne kowa da irin yadda ya fahimce shi. Amma idan ka bari a zamantakewa shaiɗan ya yi galaba a kan zuciyarka ta hanyar kana zargin wane munafiki ne, wane azzalimi ne, wane bashi da mutunci, wane bashi da kirki, wane yana son ganin bayana. To lokacin da ka yadda zuciyarka ta kaɗa maka wannan zantuttuka, to daga lokacin kuma shaiɗan ya samu wani ƙofa da zai wato zai wanke maka waɗannan abubuwan, ya ringa haska maka su. Haska, kun san abin da shaiɗan zai haska, ai ba wani abu alheri ba ne. Ma'ana sai ka ringa jin cewar kawai eh, haka ne. Ko da ko misali kuna harkan karantarwa a makaranta, sai zama da cewar baka zuwa makarantar nan akan lokaci, ana yin darasi yana wuce ka, ma'ana har lokacin shiga darasinka baya zuwa. Sai ɗalibai su ta surutu. Wata rana ma in ɗalibai suka ga cewar kaza da kaza, haka dai abubuwa, har aka zo aka gane, tun ba a sani ba, har aka zo aka fara gane cewar a'a, wane fa lokacin darasinsa baya samun zuwa aji. To shikenan, idanun mutane suka dawo. Sai wani daga cikin aminanka sai ya ja ka gefe ya ce, "Wane, na ga baka zuwa aiki, kuma darasin nan yana wuce ka kaza da kaza, kuma kaga lokacin yin darasin ka ne, me yake faruwa?" Ku yi shawari da juna tsakaninku, Kun san mun ba da misalai a can baya dangane da abin da shafi rayuwa, zamantakewa da dai makamantansu. Kada ku manta dai, kun san kowane lokaci idan na fito nakan dan kurbi shayin Mama Arham da kuma shayin Mardiya a lokaci guda domin sanya in kurkura bakina da abubuwa masu daɗi, in yi karin kumallo da irin su shawarman su da irin su kilishi, ga balangu, ga tsire, ga kaza, ga abinci mai daɗi, masha Allah. Wannan kamfani muna fata Allah sanya masa albarka. Kuma masu sauran kamfanuna kuna iya kawo mana tallace-tallace a kan wannan kafa tamu ta Kaftan TV Hausa. Mun ba da labarin, mun ba da misalai da yawa na abokantaka da kuma sauran abokan zama da dai makamantansu. To sai zama da cewar wannan malamin da ake ta magana a kansa, abokinsa ya masa magana, wani ma ya masa magana, wani ma. To shikenan, da ya zo shi sai abokansa mutum uku sai suka zaunar da shi, suka ce masa, "Wane, muna so mu yi maka magana ne, an fara magana fa, an fara miƙa ƙorafe ƙorafe akan ka cewar kaza da kaza da kaza." "A to ba damuwa, ai wannan menene, kaza da kaza da kaza da kaza." Shikenan sai ka ɗau fushi. To da zaran ya tafi da wannan abun a cikin ransa, to shikenan shaidan kuma zai ringa jan, zai ringa ƙawata masa waɗannan abubuwan. Da zaran ya zo ya ga mutum biyu sai ya ce, "Ai gulmata suke yi." Ko da fa ba gulmansa ake ba, saboda ya me, ya riga ya tsargu, kuma sannan ya bar zuciyarsa a waɗannan abubuwan sun me, sun yi tasiri a kai. To don haka yana da kyau al'umma mu kiyaye yin zargi, kuma zargin nan yana zamowa wata rana yana kaiwa ga cewar mu gane cewar ba gaskiya ba ne abin da ake zargin wane da wane. Duk abin da kuke tuhuman wane da wane, ku je su ku same shi, ku tuhume shi, ku gaya masa ga abin da kaza da kaza da kaza da kaza, amma menene gaskiyar lamarin, ya fahimtar da ku. Ba cuta ba cutarwa. Amma duk lokacin da aka ce to haka a tsakanin ma'aurata, mun san cewar zargi yakan sa har aure ma ya mutu. Mun san zargi yakan sa abota ya lalace, ya lalata zamantakewa, ya lalata harkan kasuwanci, ya lalata dukkanin abubuwa da kuka sani. Ba abin da zargi bai zai iya lalatawa ba. Me yasa? Saboda zargin ya riga ya shiga ciki. A muna zargin baya sayar da kayayyaki masu inganci, a waɗannan abubuwan, duk irin waɗannan abubuwan. A idan ya tafi yana kan yi dare bai dawo ba, sai ki tambaye shi me yasa yake yin dare. Kar ki riƙe abu a cikin zuciyarki, ki je ki zauna, a idan yayi tafiya yanzu ma wa ya sani, a kaza da kaza da kaza. A misali ke kina Abuja shi yana Lagos, ko kuma ke kina Abuja shi yana ƙasar waje. Akwai irin waɗannan da yawa da suke zaune a nan, matan suna nan birnin tarayya Abuja, su kuma suna zaune a ƙasashen waje, suna gudanar da ayyukansu, amma suna zuwa lokaci zuwa lokaci. To don haka abokin zamanki, abokiyar zamarka, ma'ana ta fita anguwa, wa ya sani, a'a tana ta waya, duk waɗannan sai an yi taka tsantsan. A'a za ta fita anguwa, a wani ɗan uwanta ya da ita, waye wancan ɗin, daga ina yake, a wanne a wajen abokin aikinta ya rage mata hanya, waye shi, me ya haɗa ki da shi, kaza da kaza da kaza. Inda ya hau ba ta ne yake sauka ba. Dukkan waɗannan abubuwan suna faruwa a cikin zamantakewa. Don haka sai a yi taka tsantsan. Idan kin gane cewar mijinki mai tsananin kishi ne, to kin ga kenan za ki takaita dukkanin mu'amala da waɗanda ba muharramanki ba, ma'ana ba ƙannenki ba, ba kai har wasu danginku sai kin takaita mu'amala da su, saboda yanzu ke matar aure ce, kuma yana da gaskiya a wani bin. Amma mu abin da muke magana ba wai yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya ba, tana iya mata ku yo ca, a'a, ba abin da nake nufi. Na ba da wani dan ƙaramin misali a cikin magana da muke ta yi. Duk abin da zai jawo mana magana, duk abin da zai jawo zargi a tsakani, to a babban almuhim shine me? Shine a bar wannan abun, shine mafi maslaha. Duk abin da kaga cewar zai jawo maka ai waya, to masu magana suna cewa wai ana barin halaks don me? Don kunya. Abu ne wanda gashi nan Allah ya halasta maka, amma saboda kunyan wasu, misali wanda kake jin kunyan su, gashi nan halasta, abu ne ya halasta, amma kawai shikenan sai ka bari.
Misali saboda kunya. To don haka yana da kyau in saurayi ne da budurwa, ya kira ta a waya, ya ji tana ta waya, shikenan, ai tana can tana waya da wani saurayi. A ya zo shi ƙofar gidansu, ya ga wani ya zo shi. Kai, wato Allah ya sauke. Wato muna abubuwa 'yan kaɗan da muke ɗan renawa su ne suke zuwa kuma su zo su haifar mana da wasu manyan matsaloli. Don haka samari da 'yan mata, to za mu je hutun rabin lokaci. A daidai lokaci alabashi da muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu. A yanzu kan za mu shiga sabon shirin na sharhin jaridu, wato zagaye na biyu kenan a cikin shirye-shiryen namu. Sharhin jaridu shiri ne wanda da ke kawo muku fassaran kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya, inda a hannuna ina ɗauke da jaridar Daily Trust, ina ɗauke da Punch, ina ɗauke da Blueprint, ina ɗauke da The Nation da kuma Tribune da kuma Daily Independent da sauran wasu jaridu da suka shafi Leadership da dai sauransu. Yau ma kamar kullum, kamar da kuka sani, a yau muna ɗauki bashi shirin ya karɓi bakoncin Honorable Kabir Muhammad Buhun Kararren Abuja, wanda yake ɗan siyasa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kafin mu je ga Honorable, bari mu fara da wato manya-manyan labarai da jaridun ƙasar nan suka rawaito. A cikin jaridar Leadership ta rawaito wani labarin da yake cewa yawan kayayyakin da jiragen ƙasa wato na ƙasar China suka yi dako a wato a rubu'i na uku na bana ya zarce ton biliyan 1. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa NDLEA ta kama ƙwayoyi fiye da naira biliyan 7 a tashar ruwa ta Apapa wato da ke wato Onne. Hakanan kuma an kammala zangon farko na katon wato na karo na 36. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, yadda Adam A Zango ya zama daraktan gidan wato talabijin na Kausan TV. Akwai labarin da yake cewa APC ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna, inda kuma zaɓen ya bar baya da kura, musamman ma 'yan adawa. Haka na akwai labarin da yake cewa 'yan Hisbas ta kama kwamishinan Jigawa da matar aure a wani kango. Akwai labarin da ke cewa gwamnatin Kebbi ta kafa kwamitin kwato kuɗaɗen da aka sace a asusun marayun jihar. Wato gyaran mana ga matatan da suka wato haihu da dai. Akwai labarin da ke cewa yadda muka dakatar da yunkurin tsige Ganduje daga shugabancin APC, ƙungiyar Arewa ta Tsakiya. To ko kuma me naku a ciki? Akwai labarin da yake cewa ha ila yau kuwa mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima zai wakilci shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a taron wato ƙasashen wato a ƙasashen Turanci a Birtaniya. Akwai labarin da yake cewa NDLEA ta kama ƙwayoyi fiye da naira biliyan 7 a tashar ruwa ta Afafa da ke Onne. Akwai labarin da yake cewa a to ha yanzu dai an gudanar da zaɓen hukumomin cikin kwanciyar hankali a Kaduna, in ji gwamna Uba Sani. Ya ce an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana, ba tashin hankali, ba magudi, ba kuma kumbiya kumbiya. Amma dai wannan amsan a masu wannan ne za su ba da wannan ɗinsa. Haka na akwai labarin da yake cewa jam'iyyun adawa a jihar Kaduna, Kogi sun zargi mai mulki da tafka magudi a zaɓen ƙananan hukumomi a jihohinsu. Akwai labarin da yake cewa Janar Lagbaja na nan da ransa, in ji rundunar sojin Najeriya. Akwai labarin da yake cewa da yawan makaman da ake ta'addanci da su na gwamnatin Najeriya ne, in ji Malam Nuhu Ribadu. Wata sabuwa. Akwai labarin da yake cewa za mu tona asirin masu wato shan basilla a ɓangaren man fetur a Najeriya, in ji Sanata Kawu Sumaila. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa akwai yiwuwar kulla gagarumar maja a zaɓen shekarar 2027 a Najeriya a shekarar 2027 a NNPP. Akwai labarin da yake cewa gwamna Sanwo-Olu ya kece raini, zai biya ma'aikatan Lagos naira 85,000, naira 100,000 ya kamata ya biya tunda a jihar Lagos ne. Akwai labarin da yake cewa mataimakin shugaban kasa ya nuna muhimmancin soyayya da jinƙai wajen wanzuwar iyali. To tare da fatan za a kwatanta. Akwai labarin da yake cewa wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ya jajanta wa Najeriya kan fashewar tankar mai a jihar Jigawa. NELFUND dai ta ba wa ɗalibai 40,000 rancen kuɗin karatu a manyan makarantu har naira biliyan 9. Idan muka leƙa jihar Adamawa, za mu ga cewa daga rabon fada Marcus ya rabu da duniya. To fa masu zuwa rabon fada sai ake yin hankali, in an kawo naushi a ringa matsawa kusa da kusa. Jami'ar Maryam Abacha ta mika ta'aziyar rasuwar tsohuwar ɗalibarta Aisha Lawal, sai mu ce Allah ya jikanta.
Dalilin da ya sa na yi gaban kaina na ƙirƙiro dokar dole jihar ta haɗa asusu da ƙananan hukumomi da nake da cikakken iko a kai, in ji Gwamna Soludo. Kaji masu dabara. TY Danjuma ya ƙaddamar da filin jirgin sama da otel mallakinsa da samun wato ikon tafi da madatsar ruwa ta wato ta Kashimbila daga gwamnatin tarayya. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa jihar Rivers ta bi sawun Lagos wajen amincewa da naira 85,000 a matsayin mafi kankantar albashi. Gwamna Lawan na Zamfara ya yafe fursunoni tare da gwangwaje su da kyautar naira 50,000 kowannensu. Zaben Kaduna: an kasa an tsare amma ba a raka an jira ba. To fa, me hakan yake nufi? Akwai labarin da yake cewa mijina na zuba mini guba a abinci a duk lokacin sa na to a duk lokacin da na samu ciki ina barinsa, in ji matar aure ta yi koke. Akwai labarin da yake cewa yadda iyaye suka shiga halin jimami da ɗimuwa sanadiyar rasa 'ya'yansu a gobar tankar mai a jihar Jigawa. Gwamnatin Jigawa ta dakatar da kwamishina da ake zargi da yin lalata da matar aure a wani kango a wato kangon gini. Akwai labarin da yake cewa rancen NELFUND: an mai da ɗaliban jami'o'i masu zaman kansu saniyar ware a Najeriya, Afe Babalola. Akwai labarin da yake cewa har zuwa yanzu za a fafata da an fafata da tsakanin PDP da APC, inda fa PDP bata kai wato a bata kai labari ba a jihar Kaduna. Ko menene matsalar? Ina gizo ke saka? Najeriya na dab da samun waraka daga cutar zazzabin cizon sauro. Har yanzu dai zazzabin cizon sauro shekara da shekaru dai ana na ta rabon gidan sauro tun da wayon mu hayo ha gobe dai hayo zazzabin cizon sauron yana nan, ya kama mu, yana kama kannen mu da 'ya'yan mu ba. To sai mu ci Allah ya sauke. Ko yaushe za a kawo ƙarshen wannan matsalar zazzabin cizon sauron? Yaushe badagalar zazzabin cizon sauro zai kare a Najeriya? Yaushe waɗanda suke amfana din za su ƙoshi su daina amfana din, a samar da wannan matsala din, a kawar da wannan zazzabin cizon sauro din? Akwai labarin da yake cewa mutum 16 sun buƙaci sun ko sun to wannan labarin ta Punch dai da ban gane shi ba, amma dai yana magana cewar mutane an kashe kusan mutum 16 sanadiyar kamuwa da cutar kwalara a jihar Neja. Mutum 16 sun mutu sanadiyar kamuwa da cutar kwalara a jihar Neja. To mutanen Neja, sai mu ce mu yi hankali, sai mu ce Allah ya sauke, Allah kuma ya kiyaye. Akwai labarin da yake cewa wasu 'yan jarida huɗu na tsaka mai wuya bayan zargin shugaban bankin GT da damfara, bayan wato sun zarge shi da dai makamantansu. To sai mu ce Allah ya sauka. Idan muka leƙa wata jaridar kuwa, za ku ji cewa ha'i zuwa yanzu dai Isra'ila na cewa da kai hare-hare inda ta kashe 'yan gudun hijira guda 15 a asibitin Gaza. Sai mu ce Allah ya sauke, Allah kawo mana ƙarshen wannan lamari. Akwai labarin da yake cewa DSS ta sauya babban jami'in tsaro, ta sauya babban jami'in tsaron Tinubu saboda wasu dalilai. To akwai tarawa dai labaja, shin shugaban sojojin ƙasar Najeriya ya mutu ne? Bai mutu ba fa, jirin don sojin Najeriya sun ba da wannan ɗinsu. Akwai labarin da ke an yi garkuwa da coordinator hukumar albashi ta ƙasa a jihar Zamfara, wata sabuwa. Kada dai zai an shi 'yan albashin mutane a wajen. Akwai labarin da yake cewa shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima zai wakilci Najeriya a taron CHOGM na shekarar 2024. Akwai labarin da ke cewa 'yan ta'adda sun hallaka ɗan shekara 53 a Katsina. To su baba kuma me aka yi musu? Ana zargin gwamnatin Taraba da shirin rushe masallaci mai shekaru 112. Akwai labarin da yake cewa ba a yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna ba, in ji jam'iyyar PDP, ta ce su fa ba su yadda kuma ba za su yadda ba, don haka da sakel. To kuma dai menene kun fi kusa. Akwai labarin da yake cewa Isra'ila ta kai sabbin hare-hare ta sama a wato kudancin Beirut. Akwai labarin da yake cewa yadda rashin abinci mai gina jiki ya zama sabuwar matsalar jinƙai a arewa maso gabashin ƙasar nan. Lafiyar tunanin mutum: yadda ɗaukar matakai masu sauƙi ke taimakawa don samun lafiya a jikin ɗan adam. Tare da fatan za ku dinga ɗaukar matakai masu sauƙi domin sauƙaƙa al'amura ga ƙwaƙwalwanku. Akwai labarin da yake cewa taron BRICS, Rasha na neman ƙalubalantar yammacin duniya. Lalle ku kalubalance su, kun fi kusa. Akwai labarin da yake cewa an tafka muhawara kan makomar aikin jarida a taron kafofin watsa labarai na yankin Asia da Pacific. Akwai kuma labarin da yake cewa Turkiya za ta karɓi bakoncin ministan harkokin waje na Ukraine don zantawa ta musamman. Harin bama-bamai dai Isra'ila take kaiwa makarantu na nuna shirinta na wato korar Falistinawa, in ji Hamas. Gwamnan Jigawa ya dakatar da kwamishina saboda zargin lalata da matar aure. A sha Allah ya sauka.
Akwai labarin da yake cewa Najeriya ta sake tsunduma cikin gagarumin rashin wutar lantarki a wasu 'yan kwanaki 2. Menene matsalar? Domin kuwa wannan matsala fa tana ta faruwa a 'yan kwanakin nan. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda fiye da 100 a wani samame da suka yi. Hauhawar kuɗaɗen da ake kashewa da kuma kawaye da suka gaji, wato Isra'ila na tsaka mai wuya, na tsaka mai yaƙi a Gaza, inda fa yanzu ta samu matsala cikin halin da take ciki. To sai mu ce Allah ya sauke. Akwai labarin da yake cewa rundunar sojin Najeriya ta naɗa muƙaddashin hafsan sojoji, ta bayyana dalili. Ta ce za ta bayyana to kun ji a irin halin da ake ciki dangane da wanda suke yada cewar rundunar sojin Najeriya ta naɗa Abdulsalami Bagudu a matsayin hafsan sojojin ƙasa yayin da Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ke hutu. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Major Janar Onyema Nwachukwu ne ya bayyana hakan a jiya Lahadi 20 ga watan wato Oktoba. Bagudu, wadda ke riƙe da mukamin shugaban tsare-tsare, zai tafiyatar da harkokin rundunar sojin har zuwa dawowar Lagbaja. To sai mu ce Allah ya kawo shi. Kun da ya ji halin da ake ciki, inda suka yi bayani dalla-dalla dangane da al'amarin da yake faruwa. Akwai kuma labarin da yake cewa jami'an 'yan sanda sun daƙile harin 'yan bindiga, inda suka ceto mutanen da aka sace. Ta dawo da wato ta dawo makabarta. Obasanjo ya faɗi dalilin rashin samun ci gaba a Najeriya. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya caccaki shugabanni kan rashin aiwatar da tsare-tsaren da suka kawo. Obasanjo ya ce ba a rasa tsare-tsare masu kyau ba a ƙasar, illa kawai rashin aiwatar da su a aikace da watsi da su. Tsohon shugaban ya bayyana takaicin yadda ake lalata tsare-tsare masu kyau a Najeriya, inda ya ce ƙasar ta yi wato hannun riga da ci gaba. To lalle ba kun ji idan shugabanni suka fara faɗin haka, me kuwa ya kamata mutane su ya kamata a ankara a san me ya kamata a yi. Akwai kuma labarin da yake cewa babban limami a jihar Imo ya bayyana kalubalen da musulmi ke fuskanta a kudu maso gabas. Babban limamin Ibo, wato Imo, a jihar Imo kenan, Sheikh Suleiman Ejoku, ya bayyana kalubalen da musulmi 'yan kabilar Ibo ke fuskanta a kudu maso gabas. Limamin ya lura da yadda 'yan ta'addanci da ayyukan 'yan fashi a arewa ke shafar fahimtar addinin musulunci a tsakanin al'ummar Ibo. Duk da waɗannan ƙalubale, Sheikh Njoku ya lura cewa addinin musulunci na bunƙasa a jihar Imo, inda ya zuba jari a ilimin addinin jihar. To sai mu ce Allah ya ba da lada. Akwai labarin da yake cewa kuma a musulmai sun magantu kan zargin shirin rushe masallacin Juma'a, sun ba wa gwamnan jihar Taraba wa'adin ya fito ya yi musu bayani dalla-dalla. Nnamdi Kanu, kotu fa ta yi barazanar tura shugaban DSS gidan yari. To me yayi zafi? An gargaɗi hukumar tsaro ta farin kaya DSS kan take haƙƙin shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu da ake tsare da shi. Babbar kotun ta tarayya ta gargaɗi shugaban hukumar kan ƙin ba lauyoyi Kanu ganawa da shi kwanaki 3 duk mako. Hakan ya biyo bayan zargin da lauyoyinsa suka yi na cewa hukumar DSS tana hana su ganawa da Kanu da ake zargi da ta'addanci. To sai mu ce Allah ya kiyaye. Akwai kuma labarin da ke cewa rundunar sojin Najeriya ta yi martani kan raɗaɗin mutuwar hafsan ta Lagbaja, inda suka ce fa yana asibiti. Rundunar sojin Najeriya dai ta naɗa muƙaddashin hafsan sojoji, inda ta bayyana nata dalilai. Jam'iyyar PDP ta shirya korar tsohon gwamnan ta bayan nuna goyon baya ga gwamnan APC. To me yayi zafi? Jam'iyyar PDP a jihar Ekiti ta gabatar da rahoton bayan binciken tsohon gwamnan jihar Ayodele Fayose. Jam'iyyar ta ce ba kwamitin ladabtarwa shawara kan koyar, wato jam'iyyar ta ce ta ba kwamitin ladabtarwa shawara kan korar Fayose daga jam'iyyar kan zargin cin dunduniyarta. To tunda dai ba goshinta ya ci ba da sauƙi. Hakan ya biyo bayan zargin Fayose da goyon bayan gwamna Biodun Oyebanji na jam'iyyar APC a jihar Ekiti ƙarara, inda ya fito ya goyi bayansa. Ko me yayi zafi? A kun fi kusa nan tsakanin ku ne. Akwai labarin da yake cewa Olusegun Obasanjo ya bayyana babbar abin da ke barazana ga tsaron Najeriya. Cuta ba mutuwa ba. Obasanjo ya faɗi ciwon da ya kama shi, bai ma san da ciwon ya kama shi ba sai da aka gaya masa, ciwon kurumta ko ciwon mantuwa duk dai. PDP ta bayyana matsayarta bayan APC ta lashe zaɓen ciyamomi a jihar Kaduna. Ta ce wannan somin taɓi ne, kuma ai kuwa an ɗiga ɗan ba, domin ko muna ganin abubuwan da suke faruwa. Akwai labarin da yake cewa ana raɗaɗin wargajewa, Abba ya tura saƙo ga Kwankwaso. To kun da ji, a makon da ya wuce ne akan samu raɗaɗin cewa za a samu ɓaraka a tafiyar Kwankwasiya saboda rikicin siyasa na cikin gida. Haka zalika an samu masu kiran Abba Kabir Yusuf da ya tsaya da kafafuwansa, wadda hakan ke nufin cewa ya bijirewa madugun Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ana cikin haka dai, a safiyar yau Litinin 21 wata Oktoba, Abba Kabiru Yusuf tura saƙon taya murna ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Masu jiran su ji saƙon na menene, to kun ji ta wato an rukar ga kun ku ji saƙon menene aka wannan ɗinsa. To kun dai ji saƙon taya murna ne. Akwai labarin da yake cewa Nnamdi Kanu kotu ta yi barazanar tura so wato shugaban DSS gidan yari, an gano dalili. Wike ya sake nuna yatsa ga gwamnan PDP da suke takun saƙa. To, ministan birnin tarayya Abuja, me ke damun ka ne? Nyesom Ezenwo Wike ya yi kakkausar suka ga magajin gwamnatin jihar Rivers, Siminalayi Fubara. Wike ya caccaki gwamnan ne kan wasu kalamai da ya yi na rashin mutunta ga masu manyan wasu manyan lauyoyi. Minista ya kuma gargaɗi masu son ganin an hukunta shi a jam'iyyar PDP kansu shiga taitayin su, domin shi ba kan wallasa ba ce. To kun da ji kalaman manya. Ɗakin kai sai an taru. Gaskiya ne. Akwai labarin da yake cewa har zuwa yanzu 'yan bindiga sun sace babban jami'in gwamnati da mutane masu yawa a jihar Zamfara. Sai mu ce Allah ya sauke. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridun da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda yanzu kuwa za mu leƙa wata jaridar ta Punch mu ga cewa inda take cewa to wannan dai take cewa ta WHO ta baiwa ƙasar Masar shaidar kawar da cutar zazzaɓin cizon sauro. Kun da ji Najeriya ita wato ƙungiyar kare lafiya na duniya ta baiwa ƙasar Masar shaidar kawar da cutar zazzaɓin cizon sauro. Mu ma koyaushe za a bamu wannan shaida din a Najeriya da cewar mun kawar da zazzaɓin cizon sauro? Shekara da shekaru da ana kawo allurai da rigakafi da kuma gidajen sauro ana rabawa. Gwamnatin tarayya ta buƙaci 'yan ƙasar da suke zaune a ƙasashen waje da su dawo domin ba da gudunmawa wasu wajen gina ƙasa. A ta ina? Sai mu ci Allah ya sauke. Wasu ma suna nan suna ƙoƙarin fita, amma dai ku dawo a gina ƙasa in kun ga za ku iya. Sudan ta Kudu sun tattauna batun dawo da sufurin mai. Ministan lafiya na ƙasar Gini Bisau ya yaba wa tawagar likitocin ƙasar China da suka ba da gudumawa. Hukumomin birnin Yamai sun dukufa wajen yaƙi da matsalar fashi da makami. Wani hari kan FDS ya yi sanadiyar mutuwar mutum bakwai a sassan yankin Agades. Idan muka leƙa kuwa, za mu ga cewa shugaban ƙasar Brazil ya soke tafiyarsa ta zuwa taron kolin BRICS bayan ya samu rauni a kai. Ko me ya kwandalo masa kai, sai Allah. Adadin waɗanda suka mutu a hare-haren da Isra'ila ta kai a Lebanon ya kai mutum 2,464. Shugaban ƙasa Vladimir Putin ya ce dangantakar da ke tsakanin China da Rasha ta dogara ne kan fahimtar juna da mutunta juna. Ƙasar China ta mayar da martani kan zargin da wasu ƙasashe suka yi wa manufofinta na nukiliya. Idan muka leƙa kuwa, za mu ga cewa Hamas ta tabbatar da mutuwar shugabanta Yahya Sinwar. Akalla mutane 19 sun mutu a wani harin da Isra'ila ta kai wani makaranta da 'yan gudun hijira ke fakewa. To sai mu ce Allah ya kiyaye. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu ga cewa Isra'ila ta ce ta kai hare-haren kan gumman gine-gine da a cikinsu akwai bankuna Alqarda Alhassan, bankin wato da Isra'ila ta ce yana taimakon Hezbollah. Akwai sassan bankin guda 24 a cikin Lebanon. Sannan kafofin watsa labarai na ƙasar Lebanon su rawaito cewa an kai akalla hare-hare guda 16 sassan bankin a kudancin Beirut. Tun da farko dai rundunar tsaron Isra'ila ta gargaɗi mutanen da suke zaune a sama da yankuna 20 a Lebanon, ciki har da yankuna 14 da babban birnin ƙasar. To sai mu ce Allah ya kiyaye wannan al'amari, sai mu ce yaushe zai da. To da gaske ne tsarin shugaban kasa Tinubu kan tattalin arziki ya dace da Najeriya? Masana tattalin arziki a ƙasar yana ci gaba da tsokaci kan rahoton Bankin Duniya, wadda ya ce matakan da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ɗauka su suka dace da ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. To wata sabuwa. Rahotanni na Bankin Duniya dai ya ce akwai buƙatar Najeriya ta ci gaba da ɗaukar tsauran matakai na har sai an mutu kenan, ko me kuke nufi? Matakan na har na da shekaru 10 ko kuma shekaru 15, kafin nan ko wasu sun mutu, domin dawo da tattalin arzikin Najeriya kai wato kan saiti da kuncin da za a fuskanta. Dole dai a yi haƙuri, in ji su da faɗa, ba in ji ni ba, ni ma gani na karanta. Banki na Duniya ya ce matakan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka su ne alƙiblar da ta dace da tattalin arzikin ƙasar nan, tare da cewa tattalin arzikin ƙasar zai ya fara ɗaukar saiti duk da wahalar da matakan suka jefa 'yan ƙasa. To mu dai tsakaninmu da ku hayata hayata. Masana tattalin arzikin kuma Farfesa Maryam Abdu ta Jami'ar Jihar Kaduna, Najeriya, na cikin waɗanda suka yi suka ga rahoton na Bankin Duniya, tana mai cewa matakan da ake ɗauka ba su dace da halin da Najeriya ke ciki ba. Ta ce ta ƙara da cewa idan dai har aka ci gaba da ƙara farashin man fetur, aka kuma ƙara kuɗin ruwa, to babu yadda tattalin arziki ƙasa zai gyaru, sai dai ya ƙara lalacewa.
Sai dai wani shi ma fa ya ce sashin nazarin tattalin na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya goyi bayan rahoton na Bankin Duniya, amma a cewa ya rage wa gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan da suka dace na rage wa 'yan ƙasa tsarin da suke ciki. To ko menene matsalar? Akwai labarin da yake cewa abin da ya sa asibitin Aminu Kano yake keɓe tsakanin wato sashen kula da tsofaffi, an ware wani sashi na musamman domin kula da tsofaffi. Wannan sai mu ce Allah ya albarka. Akwai labarin da yake cewa yadda Taliban ke soke hukuncin kotuna da ke raba auren yara mata a Afghanistan. Wane ne zai jagoranci Hamas bayan kisan Yahya Sinwar? Fashewar tanka mai a Jigawa da bulaguron shugaba ƙasa Tinubu da kuma Shatima, duk dai a cikin turka-turkar da aka wuce a wancan makon. Fashewar tankan Jigawa, gwamnonin Arewa sun ba da tallafin naira miliyan 50 kowanne su, kowanne zai ba da naira miliyan 50. Sai mu ce to muna godiya. Idan muka leka ɓangaren tamola kuwa, za mu ji cewa wato Everton na zawarcin Chukwueze na kuma Manchester United na ƙoƙarin shawo kan wato Danives. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa Manchester United za ta iya baiwa Juventus aron dan wasan gaba na Netherlands Joshua Zirkzee mai shekara 30, mai shekara 23, idan har ta sayi dan wasan gaban wato RB Leipzig ɗan ƙasar wato Slovenia Benjamin Sesko mai shekara 21 a bazara mai zuwa. Hakanan kuma idan muka leƙa muka cewa Manchester City da Liverpool da Tottenham sun sanya ido kan ɗan wasan Real Valladolid ɗan ƙasar Spaniya Raul wato Moro mai shekaru 21. Hakanan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Juventus da AC Milan haɗa Napoli na cikin ƙungiyoyin da ke sha'awar ɗan wasan Como da Argentina Nico Paz mai shekaru 20. Hakanan Arsenal da Tottenham da Crystal Palace da kuma Nottingham Forest na zawarcin ɗan wasan Borussia Dortmund da Ingila Jamie Gittens mai shekaru 21. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa Everton na shirin nazarin mika ɗan wasan AC Milan da Najeriya Samuel Chukwueze mai shekaru 25 a kasuwar musayar 'yan wasa a watan Janairu. Idan muka leƙa haka za ku ji cewa Manchester United na ƙoƙarin kawo. To duka waɗannan dai labaran suna zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, a cikin shirin namu na wato a sharhin jaridu. Da sharhin jaridu yakan zo muku ne a ɗinnan lokaci domin kawo muku wato fassaran kanun labaran jaridu da suka fito daban-daban a kowane safe, inda shine kan gayyato muku masana daban-daban domin sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Rundunar sojin Najeriya da ta musanta mutuwar a Janar Lagbaja. Hakanan kuma korarren jakadin India ya musanta hannu a kisan shugaba Sikh a Canada. Kamala Harris ta kai ziyarar wato mujami'u don neman goyon bayan baƙaƙen fata. Ana fuskantar matsalan ƙarancin wutar lantarki a wasu jihohin Nijar. Donald Trump ya je McDonald wato ya yi aiki da dawa sauransu. Haka na akwai labarin da yake cewa ɗan wasan Najeriya Victor Boniface ya yi hatsarin mota a Jamus. Akwai labarin da yake cewa Najeriya ta fara gasar ƙwallon kafar mata 'yan ƙasa da shekaru 17 da kafar dama. An naɗa Thomas Tuchel a matsayin kocin Ingila. Muwa mun fuskanci irin wannan yanayi a Najeriya, in ji hukumar ƙwallon ƙafa ta Libya, a lokacin da aka yi musu wato 'yan Najeriya suka tattaro kayan suka dawo ba tare da sun buga wannan wasa ba. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu ke nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je mu numfasa alabashi, da muka dawo kuma za mu je ga bakon wanda tuni yana cikin wannan ɗaki namu na watsa shirye-shiryen a daidai lokaci. Sai mu ce a dakace mu.